Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 39. Za ki fi burge ni idan kika faɗa min wanda ban sani ba ɗin. Duk muninsu na yi miki alƙawarin zan fahimce ki. Kai tsaye ta amsa, yunƙurin zubar maka da ciki. Ya yi ajiyar zuciya ya yi murmushi ya ce, na yafe miki dukkan laifin da kika yi min. Ta kaɗa kai kanta na sunkuye sannan ta kuma nisawa. A yau zan dawo da wata magana da ka faɗa min in nuna maka gamsuwata a kanta. Wato ka taɓa ce min, ko yaya akwai ɗigon son ka a raina na ƙaryata. Ban kuma taɓa saka ran hakan za ta yiwu ba, sai dab da za ka ɓata, wato lokacin da nake yunƙurin zubar da cikin. Yadda ka riƙa fushi da ni kana min faɗa yacce kake so, sai na dinga jin gaba ɗaya duniyar ta yi min zafi fiye da yacce kake tsammani a wannan lokacin. Na dinga jin ka bar fushi da ni mu zauna lafiya, kamar shi ne matsalata kaɗai a duniya. Magana ta gaskiya tun a wannan lokacin na fara tunanin ya kamata na zauna a gidan nan. Saboda haka ba dole Malam ya yi min ba, ya yi min nasiha ya kuma ba ni zaɓi. Dama abin da ya kamace ni kenan. Ko ba na son ka ina zan tafi in kai maka ɗa ko 'ya? Ya yi dariya kawai, yana kallon ta. Sai ta yi fuska sosai ta ɗora, sai dai akwai sharaɗin gaskiya wanda nake so ka fahimce ni a kansa. Ba zan iya zaman cikin gidan nan ba Abdul. Dalilin da nake jin ni dai masu ƙarfi ne a wajena. Ya tare ta shi ma cikin yin fuska. Kamar kin taɓa faɗa min kuwa mun gama zube sharuɗɗa tun a waje. Ta dube shi da kyau ta ce, au Abdul a kan waɗancan sharuɗɗan kake so mu ɗaure? Ya girgiza kai. In na faɗa maka dalilin na yanzu idan kana da neman shawara kana iya tuntuɓar Malam. In ma ba za ka tuntuɓe shi ba ni ka ba ni dama in tuntuɓe shi. Ya yi shiru yana kallon ta ita ma ta yi shiru tana kallon sa. Har sai da ya tabbatar ba ta da niyyar magana sannan ya ce mata, ina jin ki mana Fatima. A raunane ta ce, wallahi da gaske ba zan iya zaman gidan nan ba, sai dai a canza min gida. Ina da kishi ba zan iya jure in dinga ganin ka da wasu matan ba. Ina son rayuwar walwala da abin hannuna. Hakan ba zai samu ba ƙila in na yi ya zama rigima. Ban iya hayaniya ba. Ba kuma na son in ɗore ciki balle har 'ya'ya su taso su ɗauki samfur. A cikin gidan nan kuwa laifi ba sai ka yi niyyar yin sa yake zama naka ba. Abu na ƙarshe shi ne, ban yi wa kaina tanadin mutuwa yanzu ba gaskiya. Ni ma gara in zauna in yi rayuwa mai daɗi a gidan aure. Amma na tabbatar Sadiya za ta iya kawo min harin kisa ba tare da na cancanci haka ba. Ya tare ta fuskarsa babu yabo babu fallasa. Haba Fatima, kar kishi ya sanya ki wuce gona da iri mana. Ita ma ta yi saurin tare shi. To ina ma kishin yake? Ai ban fara shi ba tukunna. Ina faɗa maka ne bisa abin da ya faru. Ba na son munafurci da ƙumbiya-ƙumbiya da al'amura, alhalin ba za su amfane ni ba. In Sadiya ta yi nasarar kashe ni duk yacce kake so na ba za ka iya dawo da ni ba Abdul. Sai dai a yi wa iyayena asarata. Ya tare ta da tuntsira dariya. Haba Fatima, banda mayar da allura garma mana. A faɗace-faɗacen ki ke da Sadiya ta taɓa iƙirarin kashe ki? Kai tsaye ta amsa. Ranar da ka ɓata hankalina a tashe saboda ina ta jiran shigowarka. Sai na tashi na tafi in tambayi Hindatu ko ka sanar da ita za ka je wani gurin. Wallahi sai na samu Sadiya a ɗakin da galan da ashana tana hanƙoron sai ta zo ta ƙone mu. Saboda tana zaton ka dawo kana cikin ɗakina. Hindatu tana ta faman hana ta, amma ka fahimce ni, ba na faɗa maka ba ne don na ɓata ta a wajenka. Na faɗa maka ne don shi ne dalilin da yake buƙatar ƙarin bayani. Sai dai ko babu shi da gaske nake ina son a canza min gida. In kuma zaman ka kake so mu yi, sai in janye gaskiyar tawa. Ta dinga jan fasali saboda ya rasa ta inda zai ɓullo mata, ya tabbatar ba ya son ɓacin ranta, musamman da ta ambato zaman ƙarya. Amma batun canjin gida wani girmemen aiki ne a wajensa. Sai ya kamo hannunta ya janyo ta, ya dawo da kusa da shi ta zauna. Ya dafa kafaɗarta a tausashe ya ce, kin karaɗe lissafinki kuwa a kan canza miki gida Fatima? Misali, ko ina da gidan Fatima. Misali, ko ina da gidan da zan canza miki, don Allah ni ba ki tawaye ni ba a matsayina na mayen kallon fuskarki kullum, kuma yaranmu ki jaza mana wata dangantaka ta nesa. Don sai sun fi son ki da ni. Ta koma hannunsa ta riƙe tana girgiza kai. Abdul, kana son kallon fuskata ta sa ka farin ciki? Kana son ganin 'ya'yan naka cikin walwala? To in dai a cikin gidan nan muke na rantse maka da Allah ba zai samu ba. Ba zan rufe ka ba.
Ni ce tushen farin ciki, ni kuma na tabbatar in dai a cikin gidan nan ne ba zan yi shi ba. Bai taɓa tsammanin Fatima tana da jayayya ba sai yau, kuma ya kusa yin jan ido ta bari. Sai ma ya kuma ɓullo da wata lallaɓawar. Na yarda, amma za ki ba ni ɗan lokaci na samar da gidan ko? Ba ni da sha'awar biyan haya, cikin kyautata murya ta ce. Gidan ba matsala ba ne ina da su, sai ka zaɓa a ciki. Ya yi saurin tare ta, ba zan lamunci hakan ba, ke nake so ba tare da kuɗinki ba. Kuma duk wani abu na sarayar da haƙƙi ba na cikinsa Faɗima. Ta ɗan ja fasali sannan ta dube shi. Wanne tsari za ka bi wajen sama min gidan? Shi ma ya jima yana tunani sannan ya ce, zan nemi bashin sayen gida a ma'aikatarmu. Na san ba za su iya sayen gidan da za ki zauna ba. Saboda haka zan yi tunanin hanyoyin da za su kawo wasu kuɗin. A natse ta ce, to idan kyauta na baka gidan fa? Nan ma ya girgiza kai, ba na so. Yana rufe baki ta karɓe, to maimakon ka je ma'aikata neman bashi ni ka zo gurina na baka mana. Sai ka faɗi tsarin da kake son ka biya ni. Nan ma ya girgiza kai amma bai tanka ba. Ta jima cikin tsira masa ido sannan ta sauke numfashi ta ce, Abdul, cikin biyun nan fa dole ka ɗau ɗaya wallahi. Ko ka karɓi gida kyauta ko kuma ka karɓe shi bashi. Ban lamunci fita waje ciyo bashi ba, kuma ni ko haihuwa ba na so na yi a gidan nan. Kin fiye rigima. Abin da ya iya ce mata kenan ya koma a hankali ya kwanta. Ta miƙe ta nufi wardrobe tana cewa, ba rigima ba ce, ina son mu mutu tare kuma ba na son mu rayu cikin ƙunci da tashe-tashen hankula. Kuma ina son mu dinga fuskantar juna da abin da yake zuciyoyinmu kai tsaye. Wallahi da gaske nake ba zan iya zaman farin cikin da nake so ba a gidan nan. Misali, idan na ɗauki masu aiki ina ɗaukar nauyinsu, babu mai yarda ni ce. Hasali ma babu gurin da za su zauna. Kai wasu daga waje ma sai sun zo sun zage ni. In kai za ka ɗauki nauyinsu abin ya yi maka yawa. Ni kuma in na haƙura ba zan iya abin da 'yan aikin za su yi ba. Shi dai kallonta kawai yake. Sai da ta gama shirin kwanciyarta tsaf, ta kashe fitila sai light ta zo ta kwanta ta ja bargo ta juya masa baya. Ya yi gyaran murya ya ce, yaushe za mu asibiti? Ta amsa kai tsaye, tunda ba siyan gida ba ne sai mu tashi mu tafi yanzu. Ya tuntsire da dariya ya ce, maganar ba ta mutu ba kenan. Ta ce, ba na tsammanin za ta mutu Abdul. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Allah ya huci zuciyarki. Gobe sai mu shirya mu je asibitin ko? Mu je wajen Malam ka yi masa takardar sakin Alhaji da kuɗaɗensa. In ya so sai ki yi masa maganar gidan. Idan ya fahimce ki shi kenan. Ni baƙon sauƙi ne. Tun da na jingina farin ciki da ke. Da sauri ta juyo ta rungume shi tana tsananin bayyana murna tana cewa, Malam zai fahimce ni Abdul. Farin cikin duniyar nan ya rufe shi. Tun kafin ta gama rikicewa ya lalubi kunnenta ya raɗa mata, ba ki ba ni dama na nemi afuwarki da ta ƙi yafiyar ba, kika ruɗe mu da maganar gida Faɗima. Ni ma ina neman ki yafe min dukkan kurakuran da na yi miki. Sannan ina roƙon ki yi haƙuri da ƙuncina. Na yi alƙawarin kyautata miki iyakar ƙarfina. Ki ci gaba da yi min afuwa a abin da na gaza miki, don Allah. Bayan wata ɗaya Alhaji ya dawo Najeriya tare da sabuwar Fatima da ya canza wato matarsa da ya auro a Astana mai suna Marianne, kyakkyawar mace mai kama da madubi ko ma fiye da Fatiman da ya rasa. Tun kafin ya samu labarin an saki Abdullahi ya haɗu da Marianne, ya ji kuma a ransa za ta iya maye gurbin Fatima ko ma fiye, kasancewar yana ganin ita tana son sa. Ya kashe maƙudan kuɗi a kanta ya auro ta ya nufo Najeriya. Saboda haka, Malam na samun labarin saukarsa bai yi ƙasa a gwiwa ba suka yi ƙwamba shi da Sagiru da Abdulwahab suka je wajensa da neman sulhu. Tun kafin a kai ruwa rana ma ya nuna musu shi tuni ya manta da wata Fatima. Kuɗin ma bai karɓa ba ya ce a mayar wa Abdullahi. Komai dai ya zo da sauƙi. Aka fahimci juna aka yi wa juna godiya. Suka yi sallama suka bar shi da Mariyansa. Ƙila ita ma idan aka taɓo ta a samu wani zuciya da ƙwanji. Gaba ɗaya rayuwar gidan Abdullahi ta canza fiye da yacce Abdullahi ya yi tsammani. Fatima mace ce mai sauƙin kai da sadaukarwa. Ko son ta ne ya rufe masa ido shi dai ya kasa ganewa. A kan tsaurin ra'ayinta na tabbatar da abin da take so da dalilai da hujjoji ƙiri-ƙiri a kan maganar gidan nan, sai da ta yi nasara a kansa ta hanyar Malam. Ta ma kai wa Malam ɗin takardun ƙaton gidan a unguwar Tarauni da sunan ta mallaka masa ya ba shi da hannunsa. Malam kuma ya nuna ya gamsu. Ya kwantar masa da hankali da cewa dama idan dai zai samu to mafi a'ala ka raba wa matanka gida zai fi.
Sannan ba na so mu ci gaba da ƙuntata wa yarinyar nan. Idan dai ba ka hangen wani aibu a cikin ware mata gida ita kaɗai, sannan za ka iya adalci, to ka daure ka bar ta, sai ku yi sharaɗin in ka ga ba daidai ba za a rushe maganar. Abdullahi bai so ba dai ya samu natsuwa saboda amincin da tsakaninsa da mahaifinsa, amma rayuwar da ya yi da Fatima cikin sati 3 da ta yarda ta karɓe shi, sai ya sakankance da girman sha'aninta. Zama da ita, aminci ne da nishaɗantarwa da zuciya. Tana da kawaici da biyayya kamar Hindatu, sannan tana da wayewar faranta zuciya da soyayya irin nata da yake zaton ta san shi duk kuwa da tsohon cikin da take ja. Saboda haka, Fatima ta ci gaba da kasancewa tauraruwar zuciyarsa, sai dai ya yi ƙoƙarin ɓoyewa ta kowace fuska a idon Hindatu da Sa'adiya, domin duk wani abu da ya biyo ta kan Fatima wanda ya ƙirƙire shi domin ita ba ya ware su a ciki. Haka zalika ɓangaren hidima in ka ɗauke tata da ta keɓanta a ɓangaren cikinta, Hindatu dama ba ta da matsala, duk abin da ya zo mata tana karɓar sa da godiyar Allah, ballantana a yanzu da Abdullahi ke yawan kyautata mata, yana yabon ta. Sa'adiya ma ta yi ƙoƙarin zubar da makamanta, musamman tun daga ranar Abdullahi ya nuna mata matsayin Hindatu da Fatima a zuciyarsa, da kuma abin da ya samar musu matsayin, sai ta shawarci kanta karatun ta natsu. Sai kuma a yanzu ne ta gane karatun da ta yi shi ne mafi a'ala tare da ita, domin yanzu ne Fatima ta fito sosai take nuna wace ce ita. Facakar kuɗi ta dangi da ƙasaita sai ka ce matar gwamna. An cika musu gida da motoci da shige da ficen 'yan uwa da kayan kuɗi maƙudai. Sai kawai ma Fatiman ta fara ba ta shakka. Don haka da Abdullahi ya haɗa su ita da Hindatu ya sanar da su cewa Fatima za ta koma gidanta ba ƙaramin farin ciki Sa'adiya ta yi ba, don ta tabbatar har abada ba za ta daina kishin Fatima ba. In ta zafafa kishin kuma ta taɓo Abuturrab, in kuwa ta yi nisa shi kenan. An kammala gyaran gidan tsaf amma an kulle shi da zummar sai ranar da Fatima ta haihu daga asibiti sai a wuce sabon gida. Laraba, 20 ga watan uku na shekara 2013, daidai Fatima ta haifo kyakkyawar 'yarta mai kama da ita kamar ta yi kaki ta ajiye. Saboda yadda dangi suka cika asibitin lokacin da Fatima ke lebo, yarinyar na zuwa duniya nas ɗin da ta ɗago ta tana dariya ta ce, dangin nan kamar sun san kyakkyawar bebi za su haifo suka tanada mata gata haka. Fatima ta cika da farin ciki tana biyo yarinyar da kallo, cike da wata irin ƙauna, wacce ba ta taɓa tsammanin ana samar da irinta a cikin al'umma ba, sai ɗoki take yi. Abdul ya shigo, ta ga yacce suka kare wanda ta fahimci kama, tuni ya san da irin wannan ƙaunar, kuma tanadar wa yarinyar tun kafin a zo. Cikin awa ɗaya mai jego da 'yarta suka kammala cikin shiri tsaf abin sha'awa, sannan aka buɗe ƙofar ganinsu. Dangi suka cika ɗakin dole aka bar Abdullahi da Rarra gefe, aka kuma bar Fatima da ɗokin a watse a ba su guri, a bar Abdullahi da 'yarsa ya ɗauka. Amma hakan ba ta samu ba, sai da 11n dare ta yi. Abdullahi ya kai su Hindatu gida ya dawo ya ƙara raka Kawu da Momi wajen mota. Yana dawowa likita ya shigo ɗakin. Duk da haka Fatima ba ta fasa abin da ta yi niyya ba, wato tashi zaune tana duban Abdullahi. Abdul, rufo mana ƙofar nan wallahi kowa ya zo mu mun yi barci. Abdullahi bai fahimce ta ba kuma kafin ya nemi haske likita ya riga shi. Ku yi me in kun rufe ƙofar? Ta amsa cikin zolaya da dariya. To ƙaunar ku muka taru muka haifawa 'yarku 'yar ko ɗaukar arziki kun hana mu yi mata balle mu kalle ta. Kai ma dubi don Allah yacce ka bi ka ƙanƙame ta. Suka tuntsire da dariya su duka. Abdullahi ya ɗago yana cewa, ashe kin gane ni ma mitar da na gama yi kenan. Dakta ya tare shi. Amma dai ko za ku yi wa kowa rashin mutunci a kan 'yar nawa ina tsammanin ya kamata a tsallake ni. Babu ko shakka Fatima ta tare shi. Haba likita, duk abin da ka yi a kallon da ka yi wa yarinyar nan ɗazu da yanzu ba ka fanshe ba. Karɓo ta don Allah Abdul. Suka kuma tuntsirewa da dariya. Abdullahi kuma ya kima hannu a ba su 'yarsu. Dole likita ya ba shi ya juya ya fita yana musu dariya cike da farin cikin yadda ya ceton ran da ba za a manta da shi ba.
Suka sa 'yar a tsakiya suna ta faman kallo, duk motsi sai Abdullahi ya sanya mata albarka. Har Fatiman ta ɗauki samfur ita ma ta dinga nemar mata albarkar Ubangiji. Can Fatima ta ɗago ta dube shi. Abdul, wanne suna za mu sa mata? Ya kasa ɗago kai ya kalle ta saboda fargabar yacce za ta karɓi abin da zai faɗa. Amma dai haka ya daure ya fito a shi Sai dai ta sigar hikima. Ki zaɓar mata suna ɗaya tsakanin sunanki da Hindatu. Ina son ki haka kawai ba tare da na san abin da ya sa ni son ki ba. Kullum ina wayar gari da sababbin son ki marasa adadi, kamar yadda nake wayar gari da tausayin Hindatu, saboda tana tsana da take tsakani da Allah, sona da take tsakani da Allah, da kuma irin haƙuri da kawaicinta. Fatima ta mayar da kanta ga jaririyar, fuskarta ta canza, sai kallon yarinyar take. Ta jima ba ta tanka ba, sai faman kallonta yake yi cikin dukan zuciya. Ya san ƙuluwa ta yi amma bai yi zargin ɗanyen hukunci cikin zargi. Bai nemi jin ta bakinta ba sai da ɗan kanta kuma ɗagowa ta dube shi fuskarta a ɓace. Wata shekarar kuma sai na haifo Sa'adiya ko? Ya ƙara dagewa da tausasa murya ya ce, ni ban ce ba. Ki gamsu da dalilan da na gabatar miki. Kuma zaɓi na baki. Ko ba ke kika haifi 'yar ba ai ba zan miki dole ba Fatima. Kawai don na zata za ki fahimce ni ne shi ya sa ban yi shakkar in nemi alfarmarki ba. Ta kuma ɗaukar shiru tana kallon yarinyar, sai dai babu ɓacin rai a fuskarta. Sannan ta nisa ba tare da ta dube shi ba ta ce, idan girma za a bi Sa'adiya ba za ta ji daɗi ba idan ka tsallake ta ka ɗauko Hindatu. Ka tura tawa ni ka ji da ni ma kafin ka haifo wata. Ta ƙare da dariya. Ya ji wani sanyi ya ratsa zuciyarsa. Ƙaunar Fatiman ta ƙara mamaye ransa. Yana kallon idonta kai tsaye ya amsa. Na gode, Allah ya yi miki albarka. Sai dai ba girma ba ne, ai kin ji dalilin da na baki, za a iya samun Sa'adiyar nan gaba ko a waje su Hindatu ta haifo ko ita ta haifa. Musamman idan ta ƙara gyara halinta. Batun haihuwar Fatima kuma, kin san Allah, in zan haifi Fatima 10 ba za su ishe ni ba. Duk wani abu da ya kama da ke ban taɓa jin ya gundure ni ba. Ta ɗago suka yi wa juna wani kallo, sannan ta kawar da kai tana cewa, na sani, da kuma za ka haifi Fatima 12 ni duka, ba ni da shakkun za su gagari zuciya da ƙwanjinka. Za ka iya komai namu, son mu da tsayawa a kan tarbiyyarmu. Ina yi wa Hindatu murnar samun uba na gari. Ta kare da sunkuyawa ta sumbaci ƙuncin yarinyar, tana ɗagowa shi ma ya mayar da nasa sumbar inda ta sumbata. Sannan ya ɗago ya sumbaci Fatima, ya ce cikin karsashi da kuma ji, ina son ku Fatima. Ta yi sukuri tana kallonsa, sannan ta kaɗa kai. Mu ma haka. To alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Zuciya da Ƙwanji. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.